Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa masu mahimmanci a ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda ya kamata a ce, mai sauraro, in ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin wannan ƙasa, to tabbas kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni, ba don komai ba illa ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙungiyar AES, ƙasar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda a yanzu haka, mai sauraro, waɗannan rahotanni muddin ka tsaya ka saurara, za ka san wasu al'amura masu muhimmanci da suke shirin faruwa a waɗannan ƙasashe da kuma irin abubuwan da suka faru a halin yanzu, wanda mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka waɗannan ƙasashe sun kere ƙasashe da yawa. Haka zalika kuma waɗannan ƙasashe sun ƙara samun ci gaba dangane da wannan ƙungiya ta AES. Babu shakka, a halin yanzu, mai sauraro, idan ba za ka manta ba, mutane da yawa suna alfahari da wannan ƙungiya ta AES, musamman yadda wannan ƙungiya take taimakawa waɗannan ƙasashe guda uku, domin duk wata ƙasa a halin yanzu ba ta da kamar ƙungiyar AES, domin a yanzu haka wannan ƙungiya ita ce take kula da ƙasashe guda uku. Kuma a yanzu haka ƙasar Nijar ba ta dogara da wata ƙasa ba, tare da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sun dogara da wannan ƙungiya ta AES, ita ce take musu komai. Kuma a yanzu haka mutane da yawa suna son shiga cikin wannan ƙungiya, ba don komai ba illa ganin yadda tsarin ƙungiyar yake tafiya kuma ake bin sa daki-daki. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Farko dai mun gani na cewa tsohon ministan Nijar, tsohon ministan harkokin waje, tsohon ministan amma energy Ibrahim Yakuba an sake shi. Wannan mutum ne wanda ya yi watanni da yawa da aka kama shi, musamman ma tun da aka yi juyin mulki lokacin yana ƙasashen waje bai dawo ba, aka sa shi cikin mutanen da ake neman su don sun so su tada tarzoma a cikin Nijar. Yana sabkowa Nijar aka kama shi aka rufe shi, sannan kuma yana cikin mutanen da aka bar su suka koma gidajensu bayan wasu 'yan watanni. Sannan sai muka ga an sake kama shi da tuhuma ma wanda gidajensu bayan wasu 'yan watanni. Sannan sai muka ga an sake kama shi da tuhuma ma wanda ta yi hadari na cewa an kama wani mutum wanda ya ce shi bokan Ibrahim Yakuba ne, kuma wai suna kashe mutane, suna ɗaukan jinin su, suna tsahi da su da sunan Ibrahim Yakuba. Wannan tuhuma ce mai hadari. Sai muka gani kai tsaye jiya an saki Ibrahim Yakuba ya koma gidan shi. Anan ya kamata mu yi maganan Niger da system kinmu, juridic system kinmu na shari'a. Bai kamata a mai da shari'a siyasa ba. Tuhumar ƙarshen nan da aka ma Ibrahim Yakuba ba tuhuma ba ce wai da za a ce an sake shi ba tare da an zo an yi wani dogon bayani ba, an faɗi gaskiyan abin da ya faru. Tuhuma ce wanda a wurin, idan ina tune, har da ministan shari'a sai da ya hito ya yi bayanin wani abin da ya faru. A ce yanzu kawai an saki mutum da aka tuhume shi da mugun abu a cikin Nijar, abu ne wanda shari'a mu kenan siyasa ne daman kawai aka mai da abun aka kama shi, ko kuma shari'an tamu wasa ne ake da ita? Fatan da muke zamanto cewa shari'ar Nijar ba majali bane na wasu wasa na siyasa.
Lokacin muka ce idan wannan abun ya tabbata Ibrahim Yakuba ya yi wannan mugun abu na tsafi da jinin mutane, to shari'a ta yi aikinta. Idan kuma an yi bincike an ga bashi da komai, a bashi ya tafiyan shi. Amma duka watannin da ya a rufe, babu wani bayani da ya hito, babu wani hukunci da muka ji an yi, babu wani zuwa justice da muka yi. Mu ta ɗan yi respectan ɗan Niger, ya zamanto kuma ita ma justice ta yi respectan kanta na cewa su yi aiki da gaske, ba kawai su zama instrument ba da ake aiki da su ta harkokin siyasa don a kumtata ma wani ko kuma don a saki wani. Abu ne wanda bai kamata a ce justice tana yi ba. Da fatan justice mu za ta kare irin wannan abubuwan wanda yake bata mata suna kuma yake bata musu confiance da suke da tsakanin 'yan ƙasa. Mali da Burkina Faso sun hiddo bayani sun maida ma ƙasar Amurka ita ma na cewa da Amurka ta hana ma duka 'yan Mali da 'yan Burkina bizan shiga Mali da Burkina Faso, su ma suka ce haka. Kamar yadda ka buge ni, ni ma haka na buge ka. Sun hana ma duka wani ɗan Amurka samun bizan shiga ƙasashen su, bayan mun gani satin da ya huce na cewa Niger ita ma ta ɗauki wannan matakin. A nan muke son kuma mu ƙara maganar communication namu na Niger. Mali da Burkina Faso sun hido bayani official, ga sunan kuna gani, daga ministan kin suna Affaires étrangères. To Baba Tchiani ya ce idan muna son bayanai na kirki, mu riƙa bin su ta hanyoyi official namu na Niger. A yanzu maganan da muke, hanyoyi official namu na Niger da ya kamata mu samu labari su ne ORTN, ko kuma musamman ma harkokin Affaires étrangères, mai sana Affaires étrangères, ko kuma page kin CNSP a Facebook, ko kuma shankin su a bisa WhatsApp. Su ne wuraren wanda muke iya samu labaru. Amma duka wa'annan wuraren gaba ɗaya babu wani inda suka yada wannan magana na cewa ita ma Niger ta ɗauki decision ta maida ma ƙasar Amurka. Kullum sai a ce wata majiya. Muke fatan cewa ma'aikatan da ake sa su suna secretariat ko kuma suna dirijan wasu page mu na ƙasa na réseaux sociaux, to su kama jikinsu don Allah su yi aikin su, tunda bai kamata a ce ba information yanzu in dai information ne na Niger kake nema, sai ka yi ta bincike, ka yi ta wahala. In ka yi sa'a ka san wani ka tambaye shi menene ya faru, kuma ba zai taɓa yiwa ba a ce ka san kowa a cikin kowane institute ko kuma a cikin kowace minister wanda zai baka labari. Nan muke fatan a ƙarfafa kanokinmu na samun labari daban-daban. Burkina da Mali kai tsaye suka hiddo bayanan su official, na Niger har yanzu mun kasa samun bayanin official. A ƙarshe dai abu ne wanda ya kamata mu jinjina ma ƙasashen AES cikin diplomasi da suke, a ce ƙasar Amurka ce da kanta da ta tsone musu ido, su ma suka tashi suka tsone mata ido. Kuma irin wannan decision kin ita ce take yi ma ƙasashe value, ita ce take yi ma ƙasashe girma a cikin duka duniya gaba ɗaya, na cewa cikin diplomasi dai ka daina ɗaukar raini. A Nijar kuma mun gani a Niamey le 30 jiya da 31 yau ana taro tsakanin latijawa da matasa. Abu ne wannan da za a zamna ake shawarwara don su latijawa su yi gidan matasa, su ma matasa su faɗi koke-koken su da ya kamata a zamna a shawarta, don Nijar ƙasa ce fiye da kashi 70 matasa ne ƙasa shekara 25. Kenan Nijar ƙasa ce ta matasa, dole dole ana so ko ba so sai an kula da matasa don Nijar kimu ta ci gaba. Kiran kullum da muke a irin wannan taron shine na cewa a yi consideran matasa da gaske kuma a yi adalci. Idan an yi ma matasa adalci, su ne za su kare ƙasa, su ne za su gina ƙasa, su ne za su noma ƙasa, su ne za su jagoranci ƙasa. Goban da muke so ta yi kyau, idan an kula da matasa, an yi musu adalci, an ba su guide na kirki, wannan shine zai samu mu ci gaba. Kuma guide ga matashi kamata yi su manyan su riƙa yin shi for example, ba kawai a cikin discours ba. Guinea Conakry da zaɓen shugaban kasa da aka yi shi na 28 ga wannan wata, General Doumbouya, kamar yadda muka sani ba wani canji ba ne, ya ci zaɓe da kashi 86.72. Demokrasiya ga ta nan tsantsa sun yi ta. Guinea Conakry muke yi musu fatan alheri da fatan Doumbouyan nan, tunda shekarun da ya duka da ya yi a transition kinan ya rasa wata direction zai yi, wani bin yana sai da yawo, wani bin baya sai da yawo, wani bin yana tare da NIS, wani bin baya tare da NIS, wani bin yana tare da France, wani bin baya tare da su. To da fatan yanzu da aka zaɓen shi na hankalin shi ya kwanta, ya kama kuma ya gyara ƙasar Guinea, su ma su samu su bunƙasa arziki su ci gaba. Ƙarshe, abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Saudiya da ƙasar Emirates. So, ƙasar Saudiya ta je ta kai hari a wani port a cikin ƙasar Yaman, wanda ta ce kayayyakin yaƙi ne wanda ƙasar Emirates ta aika ma Yaman don ta halbi Saudiya. Kuma Saudiya ta ce ta ba Emirates awa 24 don ta hidda duka kayayyakinta daga cikin Yaman. Su ma Yaman daga wajensu da aka kai musu wani harin sai suka ce ma Emirat ta tashi ta tafiyanta. Ha a cikin bayani wani babban sojin ƙasar Yaman ya hito ya ce Imarat ta sa ta shawara da su wai don su je su kai hari a wannan sabon ginin da ake yi na Neom, wanda proje ne na kusan dala miliyar 500 suka sa.
Wai Emirates ta nemi wayannan sojawan na Yaman su je su kai hari a wannan wurin na Saudiya. Abu ne wanda mai matuƙar haɗari. Abu yanzu yana nan cikin zafi, cikin rikici tsakanin musamman ma Emirates da Saudiya. Larabawa sun saba, ba son junansu suke ba, abu ne ba sabo ba. Kullum kanan da ya kamata a ce yau idan Larabawa suka haɗa kansu za su yi dukkan wasu mutane ƙarfi a duniya, amma ga sunan suna yaƙi tsakaninsu da juna. Kawai suna zama ne suna discourse su ma idan sun zamna a Arab League su cikin taron su.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan al'amura sun kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suna jin daɗin yadda wannan mulki yake tafiya da kuma yadda ci gaba yake isowa zuwa waɗannan ƙasashe, wanda a koda yaushe fatan da suke shi ne Allah ya kawo musu shugabanni waɗanda za su ci gaba da kula da su a koda yaushe. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, a lokacin da aka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar, sun yi zata ba zai yi adalci ba, haka zalika ba zai yi abubuwan da za a gani kuma a faɗa ba. Sai gashi kuma abubuwan da ya yi suna matuƙar ba wa mutane mamaki. Haka zalika mutane da yawa suna bayyana cewa mulkinsa ya fi mulkin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum, wanda babu shakka mutane da yawa suna alfahari da yadda wannan ci gaba yake ta ƙara ƙaruwa a ƙasar ta Nijar gaba ɗaya. A yanzu haka mai sauraro, kamar yadda ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan al'amura sun kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kai. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.